Imani da Allah ya mana bayanin su dalla-dalla, siffofin Allah, sunayensa, zatin Allah, rububiyya tasa, duk ya mana bayani a kansu. Ya zai mana bayani akan batun imani da mala'iku, muka ji imani da littattafai, muka zo muka ji imani da manzanni, da duk abin da ya shafi imani da manzanni. Wannan malami ya yi ƙoƙari ya kawo shi a cikin wannan littafi. Muka zo muka ji bayani game da imani da ranar lahira, wanda shi ma ya mana bayani dalla-dalla game da imani da ranar lahira. A ƙarshe muka zo muka ji batun imani da ƙaddara, imani da ƙaddara. Ƙarƙashin wannan har ya mana magana batun ihsani, yanda ake kyautatawa mu'amala, yanda ake kyautata ibada. Yau kuma insha Allah za mu shiga cikin kashi na biyu na wannan littafi, ko kuma kashi na uku, shine magana akan diddul iman, wato kishiyar imani. Idan an ce imani, menene kishiyar imani? Domin kowane abu yana da kishiya. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne bai da kishiya. Saboda haka mun ji magana game da imani. An ce mana imani ƙaulun wa amal. Imani furuci ne da kuma aiki. Idan mutum ya yi imani, to za a same shi yana furuce-furuce, ya furta wannan, ya furta wannan, ka karanta Ƙur'ani, ka istighfari, ka yi salati, ka yi zikiri, kana ta furuci. Kuma za a same ka kana aikace-aikace, ka yi nafila, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi wane ne, jikinka na motsawa, harshenka na motsawa. Aikin imani haka yake. Saboda haka akwai aikin da ake yi a cikin zuciya, akwai aikin da ake a kan harshe, akwai aikin da ake wato ƙudurtansa a yi shi kuma a aikace. Kuma mun ji cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Imani ba tsaye yake guri ɗaya ba, yana ƙaruwa da aikin alkhairi. Duk sanda ka yi nafila, to imaninka ya ƙaru, imaninka ya ƙaru. Duk sanda ka yi aikin alkhairi, to imani yana ƙaruwa da wannan abun da ka yi, imaninka ya ƙaru. Duk lokacin da kuma ka yi sabon Allah, shi kuma imaninka ya ragu. Shi sa malamai suka ce imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Yana ƙaruwa da aikin tsoron Allah, yana raguwa kuma da aikin sabon Allah. Kuma imani na wani ya fi na wani, ba daidai wa daidai muke a cikin ba, a cikin imani ba. Yanzu cikin masallacin nan Allah ne ya san waye ya fi imani, shi kaɗai ya sani. A cikin mu nan waye imaninsa ya fi ɗaukaka, Allah shi kaɗai ya sani. Abun ba a karatu ba ne, ba a shekaru ba ne, ba a matsayin an daɗe ana yi ba ne. Saboda haka imani a zuciya shi ne annabi ke cewa attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake. Tsoron Allah shine imani. Saboda haka muna fatan yadda muka tsaya muka saurari bayanan da aka yi mana game da imani, muna addu'a ga wannan malami, Allah saka mishi da alkhairi. Domin duk wanda ya bitan wannan littafin, wallahi sai ya masa addu'a. Ba ɓangaren da bai yi bayani mai yawa ba. Ɓangaren imani da Allah ya yi bayani mai yawa. Ɓangaren imani da mala'iku, ya yi bayani mai yawa. Haka ɓangaren imani da littattafai da manzanni da ranar lahira da ƙaddara alkhairinsa da sharrinsa, sai ya yi bayani wato mai yawa. Da haka wani littafi mai amfani mai albarka ya kamata a ce musulmanmu suna mallakan shi. Ga su nan, littafi ne wanda yake ɗauke da tambayoyi 200 akan tauhidi. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ɓangaren ɗaya ɓangaren kuma na kishiyar imani. Muna masu farawa da bismillah. Malai ce ma diddul iman, menene kishiyar imani? Wani abu ne idan mutum ya yi ba aikin imani yake yi ba? Malai ce jawab, ansa, diddul imani, wato na farko dai abun da yake kai tsaye ka ce wannan kishiyar imani ne, ya ce shine alkufr, kafurci. Kowa ya san kafurci kishiyar imani ne, wannan shine asali kenan. Wa huwa aslun, shine asali. Lahu shu'abun, shi ma yana da rassa. Kama annal imana aslun lahu shu'ab, kamar yadda muka ji a baya cewa imani yana da rassa. Mun ji wani hadisi da yake maganan imani bid'un wa sittuna, sama da abu guda 60 duk ayyuka ne na imani. A wani hadisin ya ce sama da guda 70. Mun ji cewa waɗansu a zuci suke, a nan ake samun su. Waɗansu ayyuka ɗin a harshe suke, waɗansu ayyuka ɗin kuma a aiki gangan jiki suke. To shi ma kuma kafurcin shi ma iri-iri ne. Kafurci yana da rassa. Za mu zo nan gaba mu ji yadda kafurci ya kasu kashi-kashi. Malam ya ce wa qad arafta mimma taqaddama anna asl al-imani huwa tasdiqu al-iz'ani. Yace bayani ya gabata a baya, ka fahimci bayani cewa imani wato gaskatawa ne, gaskatawa ne gaya al-mustalzimu lil inqiyadi, wanda gaskatawar wato yana remote, yana remoting ɗin aiki. Gaskatawan da kai shi zai sa wato ya zaburar da kai, ya injecting naka, ka ji kana ka zabura kana aiki. Wannan shine aikin da imani yake yi. Imani yana da zaburarwa ga wanda kowa ya sani. Dan an yi maganar imani sai ka ji ka zabura. Ga wani aiki da ake so a yi na imani, sai ka ji an zabura, da gangan jiki ne da aljihu, sai ga an zabura ana yi. Yace lil inqiyadi bi ta'a, yana tunkuɗa mutum wajen aikin tsoron Allah. To shi ma fal kufru asluhu al juhud, shi kuma kafurci kishiyarsa shine wato